Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Bakin Zare. Shirin da ke zuwa muku a kowace ranar Alhamis kuma a daidai wannan lokaci. Shirin Bakin Zare shirin da ke tattaunawa da masana da kuma masu ruwa da tsaki a fannoni daban-daban akan kuma batutuwa daban-daban, inda suke warware mana zare da abawa dangane da fannonin da suka ƙware a ciki. A makon nan da muke ciki, cikin ikon Allah, shirin zai mai da hankali ne dangane da fasahar nan ta samar da hasken wutar lantarki mai amfani da rana. A cikin shirin kuma insha Allahu za mu tattauna akan batun da ya shafi iskar nan ta gas wadda ake amfani da ita a ababen hawa, wadda aka fi sani da CNG. Sunana Hassan Rabiu Bello, ni ne zan jagoranci gabatar da shirin kamar kullum. Kuma a tare da ni muna tare da wani babban baƙo kuma mai ruwa da tsaki a wannan fanni na samar da wato haske ko kuma hasken wutar lantarki mai amfani da rana, wato sola, kuma ƙwararre a ɓangaren abin da ya shafi iskar gas ta CNG. Baƙon namu kuma sabon, ko kuma in ce wani ƙwararre ne kuma sabon ambasada ne wanda ƙungiyar haɓaka tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ta bashi wannan kyauta ta kasancewa ambasadanta, wanda suke wayarwa matasa kai akan batun da ya shafi samar da ayyukan dogaro da kai, da ma ƙoƙarin da suke a kodayaushe wajen ganin sun sama wa matasa ayyukan yi a cikin ƙasa. Babban baƙon namu kuma shine shugaban kamfanin nan na sola, wato Fifth Energy Consultant, shine kuma Injiniya Ambassador Ibrahim Ladan. Injiniya, barka da zuwa cikin shirin na Bakin Zare.
Ya jama'a, barkanmu da dare.
Bari mu fara da batun da ya shafi kamfaninka na Fifth Energy Consultant, wanda ku ne kuka san abubuwan da ake ciki dangane da abin da ya shafi samar da hasken wutar lantarki da mai amfani da rana, wato sola, kuma kun ƙware a wannan fanni. Wannan ba shi ba ne karonka na zama a wannan zaure domin tattaunawa akan wannan batu, sai dai yau mun zo da ƙari akan abin da ya shafi batun CNG.
Gaskiya ne.
Da farko, tunda ka kasance a cikin ita wannan harka ta samar da sola, za mu so mu ji ya ka kalli yadda al'ummar Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya waɗanda suke kallon mu a daidai wannan lokaci, suka karɓi wannan al'amari na sola.
To, alhamdulillahi, zan ce mutane, musamman matasa, wasu sun karɓa wannan sola ɗin. Kamfanoni da yawa sun karɓa wannan sola ɗin. Ƙauyuka, karkara, wadda da ba su san ma menene sola ba shekarun baya da ya wuce, yanzu sun san menene sola, suna ta amfana da shi. Ɓangaren koyarwa da muke yi, wanda tun farko bara da na zo, shekara ɗaya kenan da muka tattauna a nan, na yi maganan ƙudurinmu na kamfani na Fifth Energy Consultants, yadda muka buɗe wannan kamfanin tun daga farko na ganin mun magance, ko ce mun yi solving problems guda biyu. Na farko shine samun ma da kamfanoni wutar lantarki mai amfani da hasken rana a cikin sauƙi. Na biyu, samun da matasa ayyukan yi aƙalla miliyan 5 a Najeriya a wancan lokacin, abin da na faɗa kenan. To, muka ta ƙoƙari, muna programs, mukan yi organizing ɗin seminars da sauransu a jihohi daban-daban. Kusan ce jihohi 19 na arewa babu inda ba mu je ba, wanda mun ta kiraye-kiraye a rediyo ne, a TV ne da sauransu. Amma Allah cikin ikon shi dai, yawancin matasan nan ba su ansa kira ba. Ta iya yiwuwa saboda yanayin tattalin arziki ne, ta iya yiwuwa rashin sanin alfanun mahimmancin shi wannan skills ɗin ne na solar. To, ba mu sani ba. Amma mu a namu mun ci gaba da ƙoƙari wajen ganin mun Mun yi partnering da gwamnatoci,
Haɗin gwiwa.
Haɗin gwiwa da gwamnatoci, wanda Allah cikin ikon shi mun yi da gwamnatin jihar Jigawa, wanda dole ina so in yi amfani da wannan daman wajen yin godiya na musamman da jinjina mai girma gwamnan jihar Jigawa da kuma shugaban samar ma da matasa ayyukan yi na jihar Jigawa, ana Dr. Habib Obala kenan, na wajen namijin ƙoƙari sosai da suka yi a ɗaukan nauyin matasa aƙalla 300 wajen koya musu wannan solar a faɗin jihar Jigawa gaba ɗaya. Kaga idan ana samun gwamnati wanda take kallon matasa, ta san mahimmancin skills irin kamar na solar ɗin nan a ba su, abubuwan da ya faru kwanakin baya ba zai faru ba, wanda matasa suka fito suka yi ta faffasa shagunan mutane, suka yi ta sassace kayayyaki da sauransu. Me yasa? Saboda rashin aikin yi ne. Kuma sun kawo ido sun sa ma gwamnati, gwamnati kuma ba za ta iya ba ma kowa aikin yi ba. Ko ina a duniya, China, za a ga yara 'yan primary school suna haɗa irin wannan globe globe nan, bulbs nan da ake kawo mana nan ake saida. Amma mu kowa ya tsaya, matashi yana so ya samu kuɗi kawai daga sama ko ya shiga siyasa, kwana biyu a fara honorable, bai je ko ina ba, bai da wani experience, babu komai, kawai yana so ya samu kuɗi daga sama. To dole fa sai mu yi ma kanmu faɗa, matasa da iyaye kansu, wanda a gabansu matasan nan suke yin duk abubuwan da suke, ba su tsawata musu kuma ba su ƙwarin gwiwa da za su samu su je su koya wani skills, sana'a, ko na solar ɗin nan ne, ko na ɗinki ɗin nan ne, ko na welding, ga sunan iri daban-daban. Shi yasa gaba ɗaya ƙasan ta rikice gaba ɗaya, saboda mu matasa muka dominating higher percentage gaba ɗaya.
Na al'ummar ƙasa.
Ko matasan nan duka ba su da aikin yi, sai yamma ya yi in za a tafi kallon ƙwallo ball, ko ana wani Champions League, ko ana wani abu, sannan za ka ga irin matasa yadda suke tafiya, sai sun baka tsoro. Ba dama ka tsaya a hanya ko za ka yi waya, sai a ƙwace maka waya. To wajibi ne, kamar yadda gwamnatin jihar Jigawa ta yi ƙoƙari, mun sa akwai wasu gwamnatoci da dama wanda mun fara magana da su, kuma in Allah ya yarda na san za su yi. Idan suka shigo, mu a matsayinmu na kamfani muna iya bakin ƙoƙarinmu na wajen ganin cewa mun ba da namu gudunmawan, amma mu kaɗai ba za mu iya ba. Dole sai gwamnati ta ringa shigowa mai haɗaka a samu a ringa koyar da wannan matasan domin su samu su dogara da kansu.
A farko ka yi bayanin cewa kuna ta ƙoƙarin ganin kun jawo matasa domin a koya musu wannan sana'o'i, sai dai ba ku san dalilin da ya sa suke ƙin yin abun ba, wataƙila ko saboda tattalin arziki ne, ƙila ko abin da za su biya a koya musu ko kuma makamancin haka. Wane dabaru kuke ganin ya kamata a ce kun ɓullo da su ko kuma kuke ɓullo da su domin nuna musu mahimmancin koyar irin wannan sana'a domin su zama masu dogaro da kansu, ta yadda su ma za su taimaki al'umma da kuma waɗanda suke tare da su?
Eh, to dubarun da muke amfani da shi na farko, akwai wa'anda mukan yi organizing ɗin kaman workshop hakan nan. Mu gayyace su, eh, ba da horo, kusan kyauta ma muke cewa su zo su yi na kwana 2 kyauta.
Ba da horo. Kyauta.
Eh, su zo su yi na kwana 2. Mun yi a Kaduna, mun yi a Katsina, mun yi a Kano, mun yi a sauran wajaje. A gayyace su, mukan bi su wasu har makaranta ma, kan je har universities, polytechnics da sauran wajaje. Wasu kuma mukan yi amfani da masu gari. Mu je mu samu mai gari a gabatar da kanmu da sauransu, ya tara mana matasa a faɗakar da su da sauransu muhimmancin wannan solar ɗin. To abin da na lura, ba ma nan matsalan yake ba gaba ɗaya. In ma sun koya ɗin, wasu za su watsar da abun. Me yasa? Saboda ba su da capital, jali da za su Za su ci gaba da harka.
Sana'ar.
Wannan shi yasa sai muka yi bincike, muka ga akwai Bank of Industry, akwai wani fund ake kiran Solar Energy Fund, wanda loan ne yawanci ake bayarwa. Yawancin mutanenmu na arewa su ba sa bibiyan irin wannan abubuwan gaba ɗaya. To muka tsaya muka duba, muka ga menene procedure ɗin, menene requirements ɗin duk da ake buƙata. So sai muna bi muna wayar musu da kai cewa to idan ka zo ka yi koya wannan solar ɗin da sauransu, to za mu yi assisting ɗinka na wajen bin process inda ake bi na samun wannan bashi ɗin. Ka gane yadda Yawa, ba wai muna da wani partnership mu da Bank of Industry ba.
Za ku taimaka mai kenan ya Amma dai za ku nuna mai hanyar da zai bi ya samu wannan bashin.
Yawa, za mu nuna masa duk hanyar da ake bi, process ɗin gaba ɗaya, a takardun da ake buƙata, inda me ya kamata a sa a nan, proposal inda ya kamata a rubuta da sauransu duka za mu nuna masa, sai ya applying. So za a ga ya samu. To in ya samu, to kaga zai samu ya miƙe. Sannan akwai wani banki ma wanda one of this commercial bank ne, wanda su ma mun tattauna da su cewa to tunda muna ajiya da su, duk matasan da muka koyar da su, to za su iya ba su facility, startup facility, bashi kenan, wanda ba tare da sun ba da wani collateral ba. Ban san yadda zan sa shi a Hausa ba, shi collateral.
Kamar wani abu na jingina.
Yawa, ba tare da sun ba da wannan ba. In dai kawai suna da shago wajen sana'a haka, to shi kenan za a iya ba su wannan daga 100,000 har abin da ya kai miliyan 1. In dai har suna dan banking da su, an ga lallai seriousness su da sauransu, za a ba su. To duk wannan suna cikin efforts ɗin da muke ta yi na wajen encouraging ɗin su wannan matasan su samu su shigo wannan sana'a ɗin na solar ɗin. Sannan kuma bin gwamnatoci, muna bin na tarayya, na jihohi, har da ƙananan hukumomi da other agencies wajen ganin yadda za mu yi partnering da su. Misali, mu za mu iya cewa idan project misali miliyan 1 ne, maybe mu mun ba da 40%, su kuma su ba da 60%, duk dai a samu a yi abun. Akwai gwamnatocin da ma wasu da muka je musu ma ce wannan suka yi masu ba su da kuɗi, amma in mu za mu yi, mu je mu yi, muka ce ba matsala. Kamfaninmu mun haɗa package da worth 90 million muka ba ma wannan gwamnatin, wanda har yanzu muna jira. Abinda kawai za su yi, su selecting ɗin wannan matasan. Idan sun selecting ɗinsu, sai su ba mu su, Eh, mu kuma sai mu koyar da su a matsayin phase 1 kenan.
Su ba ku su.
To wani shekara in Allah ya kai mu, in za su yi budget, to za a yi budget da wannan project ɗin, kaga sai a ci gaba kenan. To gwamnatocin arewacinmu gaba ɗaya, in har za mu ringa adapting abubuwa irin haka, to ina ganin za a rage yawan matasa wanda ba su da aikin yi. Wannan matsalolin tsaro da ake fama da shi da sauransu duk zai ragu gaba ɗaya insha Allah.
Amma Ibrahim, me kake ganin yana kawo irin wannan abun? Gashi gwamnati ta ce ita ba ta da kuɗin da za ta yi. Kai a matsayinka na mai kamfani wanda gwamnati an ce ta fi ƙarfin kowa. Kai a matsayinka na mai kamfani ka ce ka yadda za ka yi. Har ka ba da wato budget naka na abubuwan da za ka kashe. Amma kawai ita abin da ya rage mata kawai ta zaƙulo matasa adadin lambar da kuke so ku ba su wannan horo. Me kake ganin yake sa gwamnati take tsoron ko kuma ƙin yin irin waɗannan abubuwa bayan ga kuma dama an ba ta ta yadda za ta taimaki mutane, wanda ita ce za ta ɗauki wannan abun, mutane za su dinga ganin cewa ita ta yi ba kai kai ba?
Eh to, ka san kowane gwamnati tana da agenda ɗinta. Akwai abin da ta fi mai da hankali a kai. Wani shi gwamna za a ga abin da ya fi mai da hankali a kai ɓangaren kiwon lafiya, wani ɓangaren tsaro. Magana harkar matasa kila sai dai a yi kawai a baki misali.
Amma kuma magana harkar matasa, kamar yadda ka bayyana a farko, abu ne da duk wani tunanin mai hankali bai kamata a barta ba, musamman ma idan aka yi la'akari da abin da ka bayyana na cewa lokacin da aka gudanar da zanga-zangar ta gabata, matasan nan da ba su da ayyukan yi su suka riƙa barna a wurare da dama.
A'a sosai.
Ina ga kamar ba wata gwamnati wacce take mai da hankali akan al'umma kenan idan aka ce ba ta duba abin da shafi harkokin matasa.
Eh to, ta iya yiwuwa kila yanzu su mai da hankali ɗin sosai akan matasan. Saboda ai 'yar nuna ta nuna. Matasan nan tun ana iya control ɗinsu, kaga Abin da dai abin ya kai ma. So wajibi ne lallai gwamnati ɗin ta mai da hankali sosai akan matasa ɗin. Muna ta ƙoƙari, kuma kamar yadda na faɗa, agenda ne. Wani gwamnati ɗin shi zai ga bai buƙatan matasa ɗin, ka fahimce ni? Zai ga kawai shi ai bare ɓangaren tsaro, kila abin da ya damu jiharsa kenan, wani ɓangaren noma ne, wani ɓangaren kiwon lafiya da sauransu. To mu musamman wannan ambassadorship ɗin da aka bani ɗin, dama shine ai kai ta ƙara kira ga gwamnati ne, matasa ɗin, kana ƙara promoting ɗin mahimmancin samun skills, musamman akan wannan renewable energy ɗin, saboda su san meye mahimmancinsa. Ka fahimce ni ko? So wannan shine dai a taƙaice gaskiya.
Kamar yadda Hausawa suke cewa wai ana bugun jaki ake bugun taiki. Wani lokacin gwamnati akan ce abubuwa sukan yi mata yawa ta yadda ba ta iya ɗaukar komai ta ce za ta yi. Wane ƙoƙari kuke wajen samun mutane ɗaiɗaiku masu hannu da shuni a cikin al'umma wajen ganin su ma sun shigo, ko da a ce mutum 10 ne za su iya ɗaukar nauyi, ku ba su irin wannan horo domin su rage yawan matasa da suke zaune ba su da ayyukan yi a cikin al'ummar da suke zaune?
Eh to, mun yi ta ƙoƙari gaskiya. Mukan rubuta ma manyan mutane, mukan yi introducing kanmu a matsayinmu na kamfani, ga abubuwan da muke yi, ga kuma ƙoƙarin da muke yi na koyar da matasa da sauransu. Yawanci ka san mutanenmu, kamar yadda na ce maka, kamar gwamnati ne, agenda ne. Wani shi zai ga da ya ɗauka nauyin matashi wanda ko ya kai kuɗin shi can da sauransu. So gaskiya ba mu samun response mai kyau wajen manyan mutane, wanda za ka ga in ka duba a kudu, yawancin gwamnatocinsu za ka ga suna prioritizing ɗin wannan skills ɗin matasa. Za ka ga ko a budget ne ake yi, za ka ga wajen ɓangaren koyar da matasa sana'o'i ana ba shi muhimmanci sosai. Yanzu recently ko a Benue, ina gan bai wuce kwanaki nawa ba, mataimakin shugaban ƙasa ya je kuma an yi launching wani babban wajen vocational skill center wanda za a ringa koya ma matasa sana'o'i daban-daban da sauransu.
Sana'o'i.
Mu ma a arewa akwai wasu gwamnatocin, kamar yanzu da na baka misali da gwamnatin jihar Jigawa. Kaga sun mai da hankali sosai a ɓangaren matasa. An yi engaging ɗinsu. Ka gani? Mun kai proposal, an gani, an duba fa'idan shi, kuma gwamnati ta ɗauka nauyi. Ka gani, matasan nan wasu duk an ba su kuɗi ma. Wasu suna ƙauyuka, an ba su kuɗi wanda mutum zai ringa amfani da shi ya ringa zuwa wajen koyarwa. Ya gama kuma yanzu za a ba shi kit kyauta. Sannan kuma za mu ci gaba da sa mashi ido. Yana under custody ɗinmu da sauransu. Kaga an engaging ɗinsu. So in sauran gwamnatoci za a ci gaba da duk irin wannan abubuwan da al'umma, musamman shugabannin addini, idan mutum ya je huɗuba da sauransu yana magana akan mahimmancin sana'an hannu. Iyayenmu sarakuna su ma su ci gaba da kira ga matasa da sauransu. Ina ganin duk za a samu a sama mafita.
Na'am.
Kuma in Allah ya yarda za a ga sauƙin abun.
Na'am. To bari mu dawo kan batun kamfanin naka na Fifth Energy Consultant. Wane irin nasarori za ka iya cewa kun samu musamman a ɓangaren abin da ya shafi ita wannan sana'a ta samar da wuta mai amfani da hasken lantarki?
Eh to, alhamdulillah, nasarori da yawa. Domin zan iya ce maka kamfaninmu ko ni kaina ina ɗaya daga cikin wanda muka fara wayar ma da mutane kai a arewa a ɓangaren solar. Shekara 4 da ya wuce sanda muka zo arewa kamar Kano haka, Kaduna, mutane da yawa ba su san ma meye solar ɗin ba. Sun san suna dai ji ana solar amma ba su san meye amfaninta ba. To mun yi ƙoƙari wajen wayar ma da mutane miliyoyi kai akan menene solar, ya take amfani da sauransu. Wannan ya sa mutane da dama sun koma suna amfani da solar. Kamfanoni da dama wasu ba su san meye solar ba, amma ta sanadiyyar mu sun san solar kuma mun sa musu solar. Sannan muka zo muka introducing wani abu da muke kiran shi easy buy, wanda a wannan lokacin mutane da dama suna maganar solar tana da tsada. Of course tana da tsada. Duk abin da yake da inganci a upfront ai yana da tsada, amma a long run kuma za ka yi ta saving ɗin kuɗi.
So muka introducing ɗin abin da muke kiran shi easy buy, wato mallakan solar ɗin cikin sauƙi. So I can tell you cewa kamfaninmu muna ɗaya daga cikin wanda muka fara fito da wannan a arewa as company mai zaman kanshi. Mukan yi approaching kamfanoni, za mu sa musu solar, su ba da 30%, kaso 30 cikin 100 na kuɗi, mu kuma mu cika, mu sa musu solar, mu ba su lokaci. Wasu mukan ba su wata 12, wasu 24 months. Kowane wata suna biya a hankali a hankali. So mun yi delivering more than 100 and something projects a cikin shekara ɗaya kawai wannan. So matasa kuma mun koyar da matasa dubbai a arewa gaba ɗaya. Wanda wasu akwai ranar da ma ni na je sayayya ne ma, wani na je yana ta gaishe da ni sosai, ban ma gane shi ba, shi ya sani yana cikin wa'anda muka koyar da su. Yake gaya mun cewa yanzu this is part of what he does, kuma da shi yake riƙe da gidan shi da sauransu, yana ƙara guda. So da yawa mun koyar da mutane da sauransu.
Wannan maganar da kai ta Easy Buy, na san cewa yanzu haka kila wasu masu kallon mu za su so su ji ta yaya ake iya samun ku da kuma ƙarin haske dangane da shi yadda wannan tsari na Easy Buy yake.
Eh, to shi easy buy ɗin nan, ma'ana a Hausa ana nufin mallakan solar cikin sauƙi. Idan kamfani ne mutum yake da shi, yana iya yi mana magana cewa yana so a sa mishi solar. To zai booking ɗinmu appointment, za mu yi mobilizing ɗin engineers ɗinmu, sai su je can kamfanin su yi conducting ɗin load assessment na building ɗin nasu gaba ɗaya, ma'ana su duba appliances, yawa yawa injinoni guda nawa ne, kwamfutoci guda nawa, AC guda nawa.
Ya wutar da gidan zai sha, AC nawa ne.
Sannan sai a fitar da design, a fitar da bill, a fitar da komai, implementation plan. To misali idan project ɗin miliyan 100 ne, to sai a ce to za ka biya 30%, kaso 30 cikin 100. Kaga mutum zai biya miliyan 30 kenan. To idan ya biya wannan, mu kuma within 3 weeks, 21 working days kenan, kwana 21, za mu yi mishi delivering ɗin aikin shi. Idan mun sa mishi, to kowane wata shi zai ba da instruction na payment na bankin shi, cewa bankin shi duk wata ya ringa biyan kamfaninmu. So automatically kawai da wata yayi, kaga za a ringa deducting kuɗinsa ne kawai yana biyan mu. So ya danganta da yarjejeniyar da muka yi da shi. Idan na wata 24 ne, to yana kaiwa wata 24 ya gama biya, wannan solar ta zama nashi kenan gaba ɗaya. So akwai kuma maintenance, mukan yi free maintenance na wata 6. So duk wata za mu tura da injiniyan mu, zai je ya duba system ɗin nashi, ya tabbatar komai yana tafiya yadda ya kamata. Idan da wani matsala, to kaga za a rectifying ɗin shi, a yi solving ɗinsa ba tare da ya biya ba har tsawon wata 6.
Na'am. Kenan ko da gida ne na ba tun da yanzu kamar misalin kamfani ne ka bayar, ga mutane za su ji kuɗin da yawa kada su tsorata. Idan kamar ɗan gida ne ɗan ƙarami mai ɗaki biyu haka, shi ma akwai irin wannan tsarin kenan da ake mai shi, kuma kamar kuɗinsa za a iya cewa kamar zai kai nawa kenan? Ko da ke ka ce ya danganta da ainihin kayan da ake amfani da su a cikin gida.
Eh. Yawwa, eh, ita solar ka san abin da kullum muke ƙoƙarin ƙara fahimtar da mutane a kai shine, solar ba wai ana weighing in shi based on girman gida ba ne. A'a, based on load ɗin da yake gidan ne, kayayyakin wutan da yake gidan.
Cikin gida.
Za ka iya samun ƙaton gida, amma kila mai gidan shi globe bulb ɗaya kawai yake so ya ringa amfani da shi. TV ƙwara ɗaya, fan guda ɗaya. Kaga definitely bill ɗin shi zai zama ya yi ƙasa sosai.
Ƙasa.
Za ka iya samun kuma wani ɗaki biyu gare shi misali, amma fa yana da AC. AC nan kuma ya kai about 2 horsepower. Yana da washing machine, abin wanki ɗin nan. Yana da freezer, yana da sauran kayayyakin wuta. Sai ka ga bill ɗin sai ka ga ya ci miliyoyi.
Haka.
Ka fahimce ni ko? So ita solar iya kuɗinka iya shagalinka ne. To yawanci mukan ba ma masu gidaje da ƙananan sana'o'i shawara cewa za su iya fara solar ɗin a hankali a hankali, kamar gini ne. Misali za ka iya saka 1 kVA. In ka saka 1 kVA, sai a yi maka load separation. Wannan load separation ɗin meaning that in kana da globe 20 ne a gidanka, to za a iya a cire globe guda 15.
A bar maka kawai 5 akan wannan solar ɗin. Ka fahimce ni? So that zai zama dai yayi daidai da wannan 1 kVA ɗin. So a hankali in Allah ya hore maka kuma Sai ka ƙara, sai a yi upgrading.
Sai ka ƙara.
Mu as company za mu iya zuwa mu ɗauka wannan 1 kVA inverter ɗin naka, mu baka 2.5 kVA ka yi ciko. Ka fahimce ni ko? Sai a ƙara maka battery storage, sai a ƙara maka panel. Haka dai abun yake.
Kafin mu je ga hutun takaitaccen lokaci, akwai buƙatar ka ba wa masu kallon mu lambar da idan suna da sha'awa za su iya tuntuɓa wannan kamfani naku na haɗa sola.
Ok, to. Da yake ba ni da shi opet.
Babu lambar a kai? To kana iya ka duba ka karanta musu saboda muhimmancin lambar.
Eh, bari in ɗauka.
Ko kuma bari masu kallon mu, za mu dakata a nan mu karɓi waɗannan saƙonni. Idan mun dawo za mu ɗora insha Allah, kuma za mu buɗe layin wayan mu domin kuma ku kira ku tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin.
Najeriya na fama da matsalar yaran da ba su zuwa makaranta. Ƙididdiga na nuna cewa kimanin yara sama da miliyan 10 ne ba su zuwa makaranta. Kashi 80 cikin 100 na waɗannan yara sun fito ne daga arewacin ƙasar nan, inda arewa maso yamma da suka haɗa da jihohin Jigawa da Kano da Katsina da Kebbi da Sokoto da Kaduna da Zamfara ke kan gaba ga yawan yaran da ke gararan ba a kan tituna. Damuwa da wannan matsala da ke neman jefa ƙasar nan cikin wani mawuyacin hali, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ɗaura ɗamarar magance matsalar ta hanyar yi wa hukumar kula da almajirai garan bawul domin ganin kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Yara matasa, 'yan mata su samu su yi karatu, su samu ilimi yana da muhimmanci ga kowace ƙasa, don ita ce ginshiƙi na cin gaban ƙasa ɗin gaba ɗaya. To a duniya gaba ɗaya Najeriya tana ɗaya cikin ƙasashe uku wanda aka sa tana da wannan damuwa ɗin: India, Pakistan da kuma Najeriya. To kamar yadda kuka sani, yana ɗaya cikin abubuwa da shi mai girma shugaban ƙasa wanda ya ba shi muhimmanci sosai.
Tabbas wannan yunkuri na shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu na buƙatar ba shi goyon baya. Ina iyaye da ƙungiyoyi masu zaman kansu, ku zo ku haɗa hannu da gwamnatin tarayya domin cire kitse daga cikin wuta. Makomar ƙasar nan ta dogara ne ga yadda aka kula da yara manyan gobe. Mu guji da na sani. Wannan saƙo ne daga tashar gidan talabijin ta NTA Hausa.
To masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuka same mu a cikin shirin Bakin Zare ne ke zuwa muku kai tsaye, kuma muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi samar da hasken wutar lantarki mai amfani da rana, wato sola, kuma za mu tattauna akan batun da ya shafi wato iskar gas wadda ake amfani da ita a ababen hawa, wato CNG. Kuma muna tattaunawa ne da ambassador Engineer Ibrahim Ladan, wanda shine shugaban kamfanin nan na Fifth Energy Consultant, kuma shine coordinator na wato ƙungiya ta ƙwararru da kuma masana akan abin da ya shafi iskar gas ta CNG, wanda yake kula da shiyar arewa maso yamma. Kamar yadda muka saba a daidai irin wannan gaba, mukan ba ku lambar da za ku kira domin ku tofa albarkacin bakin ku a cikin shirin. A lambar da za ku same mu a yau ita ce 07035155184, 07035155184. Wannan ita ce lambar da za ku kira mu. Sai dai idan kun kira ɗin, kamar kullum muna kira gare ku da kasance kun yi tsokaci akan abin da muke tattaunawa, sannan kuma ya kasance kuna a nesa da akwatin talabijin ɗinku domin mu samu mu ji ku kuma ku ji mu yadda ya kamata. Ambassador, ɗazu mun tafi akan daidai gaɓar da za ka ba wa masu kallo lambar da za su kira ka. Sai dai masu kallo kuma kada ku ɗauka cewa wannan lambar ita ce wadda za ku kira a cikin shirin. Lamba ce ta kamfanin Fifth Energy Consultant wanda suke hada-hadar harkokin sola. Lambar suka gaya musu ita.
Okay, 081 22 14 88 66. Ma'ana 08122148866. 081 22 14 88 66.
Na'am. To masu kallon wannan ita ce lambar da za ku tuntuɓi kamfanin na Fifth Energy Consultant wanda suka ƙware akan abin da ya shafi harkokin sola da ma kuma yadda za ku same ta a cikin sauƙi, yadda za ku riƙa biya a hankali a hankali domin ku haskaka gidajenku. Na so mu ɗan taɓa wani abu akan batun da ya shafi ƙalubale na da kuke fuskanta na ita wannan sana'a ta haɗa sola, sai dai a baya na tuna ka ɗan yi tsokaci akan wasu, musamman ma irin rashin haɗin kai da kuke samu musamman daga ɓangaren gwamnatoci, da yadda za ku ringa ba wa matasa horo akan wannan su koyi sana'ar sannan kuma su zamanto masu dogaro da kai. Bari mu koma kan batun abin da ya shafi CNG. Kai ne coordinator mai kula, zonal coordinator mai kula da shiyar arewa maso yamma na wannan ƙungiya ta ƙwararru kuma masana akan abin da ya shafi ita wannan iskar gas ta CNG.
Zonal coordinator.
Menene CNG da farko?
To, alhamdulillah, kamar yadda ka faɗa, ni ne zonal coordinator na ƙungiyarmu mai suna Green Clean Energy and Gas Practitioners Association of Nigeria, Northwest. Ni nake wakiltan Kaduna, Kano, Jigawa, Katsina, Sokoto, Kebbi da Zamfara.
Na'am.
Wannan CNG ɗin nan ana nufin compressed natural gas kenan. So ban san yadda zan sa shi da Hausa ba. Shi dai gas ne wanda ba wai na girki ba ne. Gas ne wanda ake amfani da shi, wanda mu nan Najeriya muna da shi da yawa. Ba wai shigowa ake da shi daga ƙasan waje ba, na farko kenan. Na biyu, gas ne wanda yake da sauƙi. Yawancin akwai kamfanoni da dama wanda za ka ga suna amfani da manya-manyan motocinsu wanda yake ɗaukan musu siminti. Wasu za ka ga daga jihar Kogi sukan ɗauka kaya ya kai Kano. Da suna amfani da diesel, suna kashe miliyan 1.2 miliyan kuɗin diesel kawai. Daga nan Kogi, Eh, Obajana to be precise, zuwa Kano su je su dawo.
Obajana.
Amma shi wannan compressed natural gas ɗin CNG wanda ba yi da kauri, ban san da zan maka bayanin shi ba.
Bai da nauyi.
Iska ma ya fi shi kauri. Ka gane, it's very light. Za a gan shi ba kamar na girki ba wanda shi wannan LPG ne, ka gane? So na 120,000 yana isan su su je daga Kogi su je Kano su je su dawo. Kaga amma a diesel ana kashe miliyan 1.2 miliyan. Amma a wannan CNG din na 120,000 yana isan wannan trucks din su je daga Kogi Obajana su je Kano su je su dawo.
Wai su je su dawo ko kuma su je daga can su ƙara sa wani su dawo?
A'a, su je su dawo dai.
A 120.
Sosai ko, 120,000. To kaga mutane da yawa, musamman mu nan arewa, ko in ce Najeriya ma dai gaba ɗaya, tunda wannan ne ba abu ne sabo ba. Shekara 15 da ya wuce a ƙasan waje sanda nake can, na san ina amfani da taxis, most of taxis ɗinsu da wannan CNG ɗin suke amfani. So kaga ba abu ne wanda yake sabo ba, mu yanzu ne ya zama mana sabo a Najeriya. So yawanci akwai wani kamfani, kamfanonin ba su da yawa yanzu, do na ga NNPC su ma sun fara. Akwai dai wasu kamfanoni wanda ba za mu iya faɗan sunayensu ba, ya kamata su zo su kawo talla da sauransu.
Kada a tallata.
Eh, kada a tallata, su zo su kawo talla. So inda yanzu ƙalubalen yake, infrastructure. Yawancin inda ake samun wannan gas ɗin yana da nisa daga Lokoja, daga Obajana akwai kamfanin da suke da shi. To mu a arewaci, kaga na farko sai an buɗe abin da ake kiran shi mother cart, I mean mother station, sorry. Wannan mother station ɗin shine zai zama kamar storage Inda za a ringa, idan aka kawo, tunda ba mu da pipelines Inda za a ringa tara shi.
Inda za a riƙa tara shi kenan.
Wannan pipeline ɗin AKK in kaga a Kaduna ya tsaya, kuma ko da ya tsaya Kaduna bai fara aiki ba. To dole sai zai zama kamar virtual trucking kenan, a ringa ɗauko shi, a ringa kawowa daga can zuwa nan da sauransu.
A dinga jigilarsa daga can ana kaiwa arewa.
So abu ne gaskiya wanda yake da buƙatan kuɗi masu yawa, domin ka buɗe standard company na CNG kana da buƙatar nothing less than biliyan 15 ko biliyan 20. To kaga kuwa sai manya-manyan kamfanoni wanda za su iya wannan abun. Despite the fact yana da sauƙi, amma yana buƙatan jari mai ƙarfi da za a saka. Kaga idan aka buɗe abin da muke kiran shi mother station, inda za a ringa zuwa ana storing ɗin shi wannan CNG ɗin, kuma sai an buɗe abin da ake kiran shi daughter stations.
Ƙananun cibiyoyi.
Yawwa, ƙananun kamar cibiyoyi, kamar a ce inda za a ringa refilling, gas refilling post ɗin kenan. To wannan gas refilling post ɗin zai zama multipurpose ne. Ya za ka sa shi da Hausa? Multipurpose.
Kamar za a iya amfani da shi ta fuskoki da dama kenan.
Yawwa, na farko ya zama conversion center, inda za a ringa converting ɗin motoci daga amfani da fetur su ringa amfani da gas. Ka fahimta ko? Kaga na farko kenan. Na biyu kuma ya zama wajen idan ama mutum conversion zai ringa zuwa a ringa zuba masa wannan gas ɗin.
Gas ɗin.
Saboda idan an ma mutum conversion, in ba inda zai zuba gas, kaga abin ba zai yi ba.
Ba amfani.
Ka fahimce ni ko? To wannan shi sa muke ta ƙoƙarin kira ga gwamnatocinmu na arewa. Wannan abun sabo ne kuma ba sabo ba ne. Tun yanzu abun yana iya yiwuwa gwamnatoci su zuba hannun jarinsu wajen buɗe wa'annan kamfanoni ɗin, kaga na su CNG ɗin nan, cibiyoyi da sauransu, zai samar da matasa miliyoyi ayyukan yi. Saboda akwai wanda na sani yana aiki a ɗaya daga cikin kamfanonin nan a Obajana. Conversion ɗin mota irin trucks ɗin nan, kowane guda ɗaya 500,000 ake biya. Ka gani? So a rana motoci nawa zai iya conversion? Zai iya converting ɗin shi.
Ma'ana kuɗin conversion ɗin ko kuma haɗa kayan da za a sassa a sauya.
Conversion ɗin kawai ai irin wannan trucks ɗin ne, irin manya-manyan motocin nan wanda suke jigilan kaya. Kaga yawanci kamfanoni ne wannan suna da ƙarfi ai. To irin nan kawai shi ya yi specializing a kai. Ka fahimce ni ko? Su kawai yake ma converting ɗin trucks ɗinsu daga diesel zuwa CNG. To kowane ɗaya 500,000 yake caji. Ka gani? So matasanmu suna nan sun zauna, kowa ya riƙe digiri, wani ya riƙe NCE, wani ya riƙe masters da sauransu. So gwamnatoci, wannan dama ne da za su zuba hannun jari. Kuma mu kamfaninmu consultants ne a wannan ɓangaren. Za mu iya ba da consultancy na hanyoyin da duk za a bi from scratch. Duk abubuwan da ake buƙata, infrastructure, components da sauransu, contacts na yadda za a buɗe wannan kamfani ɗin na CNG ɗin da sauransu.
Wurare. Na'am. Ibrahim, wani babban ƙalubale da ake fuskanta a halin yanzu, musamman ga wanda suke yunƙurin ganin sun sauya motocinsu daga yin amfani da fetur zuwa ga wannan abu na iskar gas, shine samar da kayayyakin da za ma a sauya ɗin, wato kit ɗin da ake cewa.
Kits, eh.
Na ɗaya kenan. Na biyu kuma cibiyoyin da za ka je a yi maka sauyin daga wancan ɗin zuwa wannan. Me za ka ce dangane da wannan?
Eh to, na farko kits ɗin, akwai wani shiri da gwamnatin tarayya ta fito wanda ake kiran shi Presidential Compressed Natural Gas Initiative, PCNGI. So shi wannan PCNGI ɗin normally gwamnati ta fito da shi saboda mutane su ringa samun sauƙi ne. Kamar ƙungiyoyi ma na masu motoci na NURTW ne da sauransu, gwamnati kyauta ma take ba su wannan kits ɗin.
TW na Kyauta.
Kyauta ake ba su wannan kits ɗin saboda a samu su yi converting ɗin motocinsu.
Na.
So quite alright, conversion kits ɗin yana da kuɗi, wani yakan kai 1,200,000, ya danganta da wace irin mota ne. V6 ne, Cylinder huɗu ne, ka gane, V8 ne da dai sauran yanayin capacity ɗin injin mota shi yake determine ɗin cost na shi kit ɗin da ake sawa ɗin. So muna ƙoƙarin yadda za a yi partnership da ko banki haka ko da su gwamnati ɗin, yadda za a yi a encouraging mutane ba sai lallai sun biya lokaci ɗaya ba. Idan ma an buɗe su wannan cibiyoyin, zan iya cewa cibiyoyi kenan, wajajen conversion centers ɗin Da kuma refilling post ɗin.
Na'am.
So mutane, mutum ya zo a sa mashi ya ringa biya a hankali a hankali da sauransu.
Bari in ɗan mai da kai baya kaɗan. Ɗazu da kana bayani ka ce akwai wanda ka sani yana aikin sauya wannan abun a Obajana, duk mota guda ɗaya babba yana cazar 500,000. Yanzu kuma a bayaninka ka ce kit ɗin ya kai miliyan 1 da wani abu. Na ɗauka cewa bayanin da kai a ɗazun na nunin cewa ai da kit ɗin da sauyawa da za a yi zuwa daga wannan zuwa wannan shine gaba ɗaya 500 ɗin. Ma'ana sai ka sai shi kit ɗin kenan daban, sannan kuma ka biya 500,000 a sauya maka motar?
Eh, na manyan motoci kenan. Ka san kamar yadda na ce, shi kit ɗin tsadan shi ya danganta da yanayin injin mota. Ka fahimce ni ko? Wannan wanda na yi bayani na Obajana, shi manya-manyan motoci, trucks ɗin nan wanda suke ɗaukan su siminti, suke ɗaukan fulawa da sauransu, manya-manya irin su yake converting. To kaga su wannan kit ɗin su ai yana da tsada sosai. Wanda za ga motan ma wanda take zuwa na CNG ɗin, wanda ake take zuwa ba wai an yi converting ɗinta ba, takan kai miliyan 120. Ita irin wannan truck ɗin wanda ita da kit ɗinta da komai dama ta zo.
Ta zo.
Yawwa. Amma kuma in za ka yi conversion ɗinta ne, kaga kit ɗinta ai ba za ka haɗa shi da na ordinary mota ba. To shi yasa definitely labor ɗinta dole za ka ga yana da Yana da tsada.
Tsada.
Amma ordinary motoci, labor ɗinsu bai kai haka ba. Kit ɗinsu shine ya danganta, iya tsada bai wuce miliyan 1,200,000. Amma kuma kar ka manta fa wannan muna maganar motoci ne. Akwai keke napep, ma'ana su a daidaita sahu yankin Kano kenan yadda ake kiransu ko? So su ma wannan a daidaita sahu ɗin ai su ma ana converting ɗinsu ai daga fetur su ringa amfani da wannan CNG ɗin.
Generator.
Yau da generator da kuma mashina. Duk da yake na ga shekaran da ya gabata wasu da dama sun zo suna ta converting ɗin generator zuwa amfani da gas. Ba CNG suke amfani da shi ba wa'annan.
Na'am.
Shi yasa abin bai yi working yadda ya kamata ba. Suna yin amfani da LPG ne. To kaga still dai cost ɗin shi ma is on the higher side.
Amma ya haɗarin hakan yake? Babu wani haɗari mutum ya amfani da wanda ake amfani da shi na girka abinci wajen samar da hasken makamashi na wutar lantarki?
A ba wani haɗari, the only thing kawai cost ɗin ne. Dama abin da ake ƙoƙarin sauƙi ne. A samu sauƙi. Yanzu kamar wannan ne na bayani cewa daga Obajana misali har zuwa Kano, da kana shan diesel na miliyan 1,200,000, amma yanzu kana amfani da CNG za ka sha gas na 120,000. Kaga sauƙi ne. So idan an ɗauko kaya, yawancin tsadar rayuwar nan yanzu da ake ciki fa, za ka samu kaya da sauƙi, amma kuɗin mota shi yake sa kayayyakin ma ya ƙara tsada, saboda mutum ya sha mai mai tsada. Amma idan har za a yi adapting wannan CNG ɗin wajen ɓangaren transportation, sufuri, ko na ɗaukan kaya ko na ɗaukan mutane da sauransu, to za a ƙara samun sauƙi a rayuwar gaba ɗaya. Wannan shi yasa nake ƙara jawo hankalin gwamnatocinmu da attajirai da sauransu wanda ma ba su san yadda za a yi ba. Mu as company Fifth Energy Consultants, ƙofar mu a buɗe yake. Za mu iya ba da full consultancy akan yadda mutum zai biya buɗe nashi gidan gas ɗin kenan zan ce, compressed natural gas ɗin, ya buɗe nashi depot ɗin, ya buɗe komai da sauransu, domin mutane, shi ya samu alkhairi ya kuma sauƙaƙa wa mutane rayuwa da sauransu.
Na'am. To a matakin wannan ƙungiya taku ta wato ta Green Clean Energy, wane ƙoƙari kuke yi wajen ƙara wayarwa al'umma da gwamnatoci kai wajen ganin an rungumi wannan fasaha ta CNG domin sauƙaƙawa al'umma rayuwa?
Yanzu na farko muna ta rubuta ma gwamnatoci Musamman wannan PCNGi ɗin, Presidential Compressed Natural Gas Initiative nan. Mu rubuta musu, muna neman yadda za mu yi partnering da su. Sannan muna ta rubuta ma gwamnatoci na jihohi da sauransu, muna neman mu partnering da su. A matakin farko da muke yi shine akwai kanikawa, mechanics. Muna ƙoƙarin yin amfani da workshop ɗinsu wajen organizing ɗin training. Su kansu kanikawan, mechanics ɗin, a ba su training don sanin amfanin wannan CNG ɗin. So da su kuma za su yi ƙoƙari su passing ɗin wannan message ɗin wajen masu amfani da motoci. Ka fahimce ni ko? Sannan muna ta kuma ƙara kira ga attajirai da other investors da sauransu wanda za su zo samu a zuba hannun jari a buɗe kamfanoni na wannan CNG ɗin. Saboda yanzu ko ina ka je ga gidan mai, wasu ma ba su aiki.
Haka.
Kowa mai, mai, mai da sauransu. To why not wannan most of gidajen man nan a yi converting ɗinsu su koma CNG? Yanzu a arewa gaba ɗaya ina ganin bai wuce guda ɗaya, kamar Kaduna bai wuce kamfani ɗaya ba. Kano ban tunanin ma akwai, in ma akwai dai ba a gama ba. To kaga ba a maganan Katsina, Sokoto, Kebbi, Zamfara ba a magana. Da Jigawa, Jigawa na ji eh akwai magana da sauransu. So idan har mu a arewa da sauran jihohi, musamman su Bauchi, Gombe, Adamawa, Taraba, Yobe da sauransu, za a haɗa kai sosai.
Adamawa.
A samu a buɗe kamfani wanda zai zama shi focus ɗin shi kawai a wannan CNG ɗin ne. Saboda bari in gaya maka wani abu da mutane da ba su sani ba. Wannan CNG ɗin ba fa ɓangaren motoci ne kawai za a iya amfani da shi ba. Za kuma iya amfani da shi wajen yin power plant, compressed natural gas power plant.
Na hasken wuta kenan.
Na wuta sosai kuwa. Sosai. Akwai proposal da muka developing ɗinsa wanda yana cikin duk wannan abun, wanda kaga za mu yi in Allah ya yarda, za mu yi mother station, sannan za mu yi daughter stations, sannan kuma za mu yi gas power plant, wannan compressed natural gas power plant ɗin, ko da 1 to 2 megawatt, wanda in dai aka haɗa cluster of companies. In muka ce cluster of companies, kamar misali yanzu a ce kamfani ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida har zuwa 10 su haɗa kansu waje ɗaya. Mu shiga yarjejeniya da su. Mu samu duk wasu license ɗin da muke buƙata daga NERC, daga Energy Commission da dai sauransu gaba ɗaya. Mai metering ɗinsu. Mu zo mu samu wannan generator ne ake kawowa. Akwai generator na CNG ai. Za a kawo shi ƙato, za a gan shi yana da girma, a ajiye shi. Za a ringa kawo wannan CNG ɗin ana filling ɗinsa. So za a ga wutan is cheaper than national grid. Ka fahimce ni ko? So zai zama akwai wuta constantly. Kamfanoni in suka haɗa kansu, zai zama misali kaman ana saida yanzu band A ana saida shi 200 da wani abu. Idan a gas ne bai wuce a saida shi maybe naira 100 ba ko naira 90 ko wani abu ko ƙasa ma da haka.
Ƙasa da haka ma.
So kaga idan cost of shi power ɗin yayi ƙasa, to cost of production zai sauka. Ka fahimce ni ko? Idan cost of production yayi ƙasa, aka yi production, sannan kuma cost of logistic, shi ma ana amfani da trucks ɗin nan na CNG, shi ma yayi ƙasa. Automatically sai ga fulawa ya dawo 8,000 ko 10,000 buhu, misali nake baka. Ka fahimce ni ko?
Ambassador, akwai sauran bayanai da dama da ya kamata a ce mun ƙara shiga ciki mun tattauna akan wannan batu da ya shafi CNG, sai dai lokaci ya yi mana halin nasa kuma dole mu dakata a nan domin lokacin ya yi. Muna matuƙar godiya da ka samu lokaci ka zo muka tattauna da kai akan batun da ya shafi harkokin sola da kuma na iskar gas ta CNG. Muna matuƙar godiya sosai.
To na gode ƙwarai.
Masu kallon mu, kun ga yadda shirin namu ya kasance a wannan dare tare da Ambassador Injiniya Ibrahim Ladan, wanda shine Shugaban kamfanin na Fifth Energy Consultant, kuma wato coordinator na shiyar Arewa maso Yamma na ƙungiya ta ƙwararru masu wato harkokin gas na CNG a cikin ƙasar nan. A madadin shi bakon namu da sauran 'yan uwa abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo muku, ni Hassan Rabi Bello nake cewa